بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Juma'a, 11 ga watan Ramadana, hijira 1442, daidai da 23 ga watan April, miladiya 2021. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Za mu ba shi abin magana ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna cikin juz'u sani a cikin Fi Riyadit Tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 214. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 61. Malam Abdulmalik Khamis zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأله بنظرة تأتي لنا بالزفر. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. A jiya mun tsaya wannan aya, mun fara fassarar ta, kuma lokaci yayi muka dakata. Gashi yau Allah tabaraka ta'ala ya kawo mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa huwal qahiru, Allah shine mai rinjaye, musta'aliyan, wato maɗaukaki, fauka ibadihi, burbushin bayinsa. Wato ba wai Allah yana saman bayinsa ba ne. In ka jance fauka ibadihi, ana nufi ilimin Allah yana saman ilimin halitta, ikon Allah yana saman ikon halitta, nufin Allah yana saman nufin halitta, ganin Allah yana saman ganin halitta, jin Allah yana saman jin halitta, maganar Allah tana saman maganar halitta. Komai na Allah yana saman komai na halitta. Amma kar ka ɗauka Allah a sama yake a wata kujera a zaune, kar ka yi wannan tunani. Wa huwa al, Allah shine marinjayi, mai rinjayi, musta'aliyan, maɗaukaki, fauka ibadihi, burbushin bayinsa, qahiruhum, wato Allah shine mai rinjaye a kansu. Wa yursilu alaikum hafazatan, kuma Allah shine yake aiko muku da masu gadi. Duk inda ɗan adam yake, to ba shi kadai ba ne, akwai waɗanda suke kula da shi, suke gadinsa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Duk inda ɗan adam yake, akwai mala'ikun da suke kula da shi, shigensa da ficensa, aikinsa mai kyau da aikinsa mummuna, duka suna rubutawa. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazuna min amrillah. Mala'ikatan, waɗansu mala'iku ne, tusi amalakum, waɗanda suke kula da ayyukanku, duk abin da kuke aikatawa suna rubutawa. Hatta iza jaa ahadakumul mautu, hatta iza jaa ahadakumul mautu, hatta idan mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikinku, wato dalilan mutuwa kenan, asbabu, kamar zazzaɓi, ciwon ciki, a diabetes, paralyze da sauran cututtuka waɗanda in suka zo sai a fara ganin alamar cewa bawa zai mutu. To idan bawa ya kai ga wannan yanayi, tawaffatu rusuluna, sai ma'aikanmu su matar da shi. Tawaffahul mala'ikatu, sai mala'iku su kashe shi. Almuwakkaluna bi qabdil arwah, waɗanda muka wakilta su da karɓar rayuka. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana da ikon da zai komai da kansa, amma dukkan ayyukan Allah waɗansu yake wakiltawa. Saboda ka kada ranka ya ɓaci dan ka ga wani bawan Allah ya riƙe waɗansu bayin Allah wasiɗa zuwa ga Allah, tsani zuwa ga Allah. Allah yana da ikon da zai zubo da ruwan sama, yana da ikon da zai tsirar da dawa, masara, gero, alkama, shinkafa, duka Allah yana da iko, amma sai ya wakilta wasu mala'iku. Yanzu Mika'ilu alayhi salam shine mala'ikan kula da ruwa. A ƙarƙashin Mika'ilu akwai dubunnan mala'iku waɗanda su ake umurta. Ga mala'ikan iska, ga mala'ikan tsawa, ga mala'ikan da yake rarraba ruwan, yake kirgawa ƙwaya-ƙwaya, Kaduna a zubar da miliyan kaza, Kano a zubar da miliyan kaza, Katsina a zubar da miliyan kaza. Kuma duka Allah yana da iko da zai, amma ya sa wasu su yi. Saboda haka in dai a rayuwa Allah tabaraka wa ta'ala yana wakilta waɗansu su kula da ita, hatta wurin zuwan mu duniya Allah yana da ikon da zai kawo mu duniya kamar yadda ya kawo babanmu Adamu, amma sai ta hanyar uwa da uba. To babu laifi dan bawa ya kama wani bawa na Allah mai tsarki ya riƙe shi tsani zuwa ga Allah, babu laifi. Domin akwai mala'ikun zafi, akwai mala'ikun sanyi, akwai mala'ikun ruwa, akwai mala'ikun iska, akwai mala'ikun tsawa, akwai mala'ikun arziki, akwai na tsiya.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai da gaske, akwai mala'ikun arziki, akwai mala'ikun tsiya. Saboda haka komai na Allah tabaraka ta'ala a tsare yake. Saboda haka idan lokacin mutuwan mutum ya yi, sai Allah ya turo wani dalili. Wannan dalilin sai ya sa sunansa sai ya zama ya goge daga inda yake a rubuce. To daga nan mala'ika zai gane cewa ajalinka ya yi, sai ya turo mala'iku 5,000 su zo su feɗe ka. Waɗanda za su ware ƙashi daban, waɗanda za su ware jijiyoyi daban, waɗanda za su fito da ruhin tsirara daban. Shi da ya zo bayi da wani aiki, zarewa zai ya wuce. Waɗanda suka feɗe ka suka fito da ran su daban. Tawaffatu rusuluna, tawaffahu almala'ikatu almuwakkaluna bi qabdil arwah wa hum la yufarridun. Su kuwa mala'iku ba sa yin sakaci a cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarce su da su aikata. La yuqassiruna fima yu'marun, ba sa takaitawa a cikin abin da aka umarce su da su aikata shi. Allah tabaraka ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, khalaqal khalqa bila wasidatin, ya halicci halitta ba tare da wasiɗa ba. Wal khalqu, amma su halitta, ittakhazu wasa'ida bainahum wa bain Allah tabaraka ta'ala. Allah da ya tashi halittar mu yayi mu ba wasiɗa. Ƙasa kawai ya ce a nemo, aka kawo ƙasa, aka kawo ruwa, ya kwaɓa da kanshi, bai ce mala'iku su kwaɓa ba, da kanshi ya kwaɓa ta tsumu, ya matse ta da hannun iko, ya taka da ƙafar ƙudura. Ɗan adam kenan. Ya jiƙa ta, ta juku, ya matse ta da hannun irada, ya taka ta da ƙafar ƙudura, sai da ta kwana 40 a haka. Sannan sai ya gina ɗan adam. Da ya gina ɗan adam kuma ya ce fa nafaktu fihi min ruhi, fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Ya za su ce man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Wanda ya san kansa da gajiyawarsa ya san Ubangiji da ikon shi. Wanda ya san shi gajiyayye ne, to ya san Ubangiji mai iko ne. Wanda duk ya san shi ƙararre ne, to ya san Ubangiji wanzaje ne. Wanda duk ya san cewa shi mai laifi ne, to ya san Ubangiji mai gafara. Duk ran da mutum bai gane mai laifi ba ne shi, to bai san Ubangiji mai gafara ba ne. Allah ya halicce mu babu wasida, amma mu sai muka riƙi tsanaiku tsakaninmu da Allah tabaraka ta'ala. Fa jazahum ala zalik, sai Allah ya sakanta wa halitta akan wannan rukon wasida da suka yi. Fa wakkala malakan, sai ya wakilta musu mala'ika, ya qabidu arwahahum, mala'ikan shi yake karɓar rayukansu. Huwa kama khalaqakum awwalan bila wasidatin kana qadiran ala an yatawaffahum bi nafsihi bila wasidatin. Yadda Allah ta'ala halicci dan adam ba wasida, yana da ikon da zai karɓi ransa babu wasida. To amma tun da dai muka riƙi wasida, sai Allah shi ma sai ya saka wasida tsakaninmu da shi. Walakin lamma takhazul wasa'ida wa tajabu biha jazahum ala zalika fattakhadha wasidatan inda mautihim. Lokacin da muka riƙi tsaneku, sai ya zama mun hajjabtu tsakaninmu da Allah, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wasida. Da lokacin da Allah halicce mu ba wasida, mun gane Allah ne ke ciyarwa, wallahi ba sai mun ci shinkafa ba za mu ƙoshi. Wallahi da ba sai mun sha ruwa ba za mu koyu. Wallahi da ba sai mun yi bacci ba za mu huta. To amma kasancewar mun saka wasiɗa tsakaninmu da Allah, idan kana jin yunwa sai ka kama kuka. Daga zuwan ɗan adam ya fara kuka, sai da Allah ya mai tsawa. Ɗan adam yana can cikin babarsa. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'al walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nudfatan fi qararin makin summa khalaqna nudfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan fa khalaqna almudghata izaman Fakasawna al-izama lahman summa ansha'nahu khalqan fatabarakallahu summa innakum ba'da zalika lamayitun summa innakum yawmal qiyamati tub'asun. To dan adam da Allah ta'ala ya halice a cikin babarsa, yana mai komai, yana ba shi abinci, yana kula da shi, yana mai komai. Ran da ɗan adam ya fito duniya sai ya kama kuka. Allah ce, me yasa kake kuka? Ya ce, Allah, ba abinci, abinci na da nake ci ban gan shi ba nan, ba riga, ba wando, ba kaza. Allah ya ce, ɗan adam, ka cika garaje, inda na aje ka a da ai bai kai nan girma ba, can wani wuri ne takurarre, nan kuma wuri ne babba. Na iya kula da kai a can, a nan ne ba zan kula da kai ba. Ɗan adam, me yasa kake sauri? Yanzu abincinka da jinin haila ne, na musanya shi koma madara. Saboda haka yanzu abincinka ya koma ƙirjin babarka. Idan ta baka mama ka kama, na mai da abincin wurin. Shi yasa za ka ga komai na maka shi cip cip, amma ban maka haƙori ba, saboda ɗan adam kana da ƙeta, kana iya ƙoshi ka cije ta. Saboda haka ka yi haƙuri, idan ka fara wayo ka gane abin da ya dace da wanda bai dace ba, na ma haƙori. Amma in ba haka ba, a yanzu irin ƙeta irin naka da ka cika cikinka sai ka tattaune maman nata kuma. To Allah Tabaraka wa ta'ala ikonsa yadda ya yi mu babu wasiɗa, to da ba dan mun riƙi wasiɗoɗi tsakaninmu da shi ba, to da har mutuwar ma shi ne zai karɓi rayukanmu. Amma wa min ibadillahi mukarramin, daga cikin bayin Allah ababen girmamawa, ja'alana Allah wa iyyakum minhum, Allah ya sanya mu da mu da ku daga cikinsu. Man yatawalla Allahu qabd ruhihi bila wasidatil malak takriman lahu. A cikin 'yan adam akwai wanda idan ajalinsa ya yi, ba mala'ika Allah ke turowa ba, shi da kansa yake karɓar ransa saboda girmamawa gare shi. Al'insanu ajaluhu maktubun, shi ɗan adam ajalinsa rubutacce ne, ajalin ɗan adam a rubuce yake. Wa malakul mauti huwa al-muwakkalu ala qabdi arwahil bashar, shi ko mala'ikan mutuwa shi aka wakilta a bisa karɓar rayukan mutane da'iman a koda yaushe. Addiwanul lazi fi asma'ul bashar bayna yadayhi yanzur ila ismi kulli ahadin, wato kundin da aka rubuta sunayen 'yan adam yana gaban mala'ikan mutuwa, yana kallon sunan kowa, ya san kowa. Yanzuru ila ismi kulli ahadin, yana kallon sunan kowane ɗaya. Fa iza marida shaksu, idan ɗan adam ya kamu da rashin lafiya, nazara ila ismihi wa qad barra, sai ya kalli sunan, sai ya ga sunan yayi ƙura. Idan mutum yana rashin lafiya sai sunan shi yayi datti, sai yayi ƙura. Idan mala'ikan mutuwa ya ga wannan suna yayi ƙura, to ya san cewa ajali ya kusa. Wa izan maha tamaman, idan sunan ya goge baki ɗaya, alima anna ajalahu in qada, to ya san cewa ajali ya ƙare, ajali yayi. Wa izan maha, idan sunan ya goge baki ɗaya, wa baqiya mahallu katbihi bayadan, wurin da aka goge sunan ya wanzu fari sol. Wato idan mutum ya kusa mutuwa sai sunansa sai ya yi datti a jikin wannan kundi, to sai mala'ikan mutuwa ya kira mala'ikun a ajali ya ce, to ku fara shiri, ne ya kusa tafiya. Ana goge sunan, mala'ikan mutuwa da ya ga an goge sai ya duba wurin da aka goge sunan. In ya ga wurin ya yi fari, to kai dan aljanna ne. In ya ga wurin ya yi baki, dan wuta ne. Allah ya kiyaye. Alima anna hadha allazin qada ajaluhu mu'minun, idan ya ga wurin yayi fari, to ya san wannan mutum wanda ajalinsa yayi wato mumini ne. Fa ya amru malakan bi yaminihi, sai ya kira wani mala'ika da yake damansa, saboda mala'ikan mutuwa mala'iku ne dama da hagunsa. Damansa akwai mala'ikun rahama, hagunsa kuma akwai mala'ikun azaba. Saboda haka idan ajalin mumini ya kusa sai ya tura mala'ikun rahama, idan wato kafiri ajalinsa ya kusa sai ya tura mala'ikun azaba. Fa ya amru malakan bi yaminihi annahu yaqbidu ruha fulani, Sai ya tura mala'ikan dama ya ce je ka ka feɗe mun wane, ka fito da ruhinsa tsirara. Wal yarfuq bihi fa huwa mu'minun. Amma idan ka je ka yi a hankali, kar ka ja ransa da ƙarfi saboda mumini ne, ka yi masa a hankali. Idan mahal ismu, idan sunan mutum ya goge a cikin kundin sunayen bayi, wasa qadatul waraqatu, akwai wata itace ana kiranta Sidratul Muntaha, akwai ganyaye, akwai sunan kowa. To duk mutumin da ganyen da sunansa yake jiki ya tsinke ya faɗo, to ajalinsa ya yi. Kullu nafsin laha waraqatun min Sidratul Muntaha, kowace rai tana da ganye a jikin itaciyar Sidratul Muntaha. Wa idan mahal ismu, idan sunan ya goge, wa baqiya yawan zu aswada, wurin da aka goge sunan yayi baki, alima annal lazin qada ajaluhu kafirun billahi. To sai mala'ikan mutuwa ya gane cewa wannan mutum da ajalinsa yayi ya kafircewa Allah. Fa ya'muru malakan bi shimalihi, sai ya umarci wani mala'ika da ke hannun hagunsa, ya akuzu ruwa hazal kafir bi unfin, sai ya ce wani je ka feɗe min wani, kar kai masa a hankali, ka fito min da ruhinsa tsirara, da na zo zan fusge in wuce. Jalasan Nabi sallallahu alaihi wasallama yauman, wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana zaune, yana zaune, famarra bihi malakul mauti, sai mala'ikan mutuwa ya zo wuciya, sai ga annabi a zaune sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala lahu, sai ya ce da shi, inna Allah amarni bi qabdi ruhi fulan, Allah ne ya umurce ni da in zo in karɓi ran wani. Qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mala'ika na mutuwa, urfuq bihi fa huwa mu'minun, ka sauƙaƙa masa domin kuwa mumini ne, kar kai masa da ƙarfi, kar ya ji zafi. Ƙala lahu, sai mala'ikan mutuwa ya ce da annabi, ɗib nafsan fa inni arfuqu bihi, ka kwantar da hankalinka shugaba, wallahi zan masa a hankali. Haza ma'ana qaulihi wan nazi'ati garqa wan nashidati nashda. Ka ji ma'anan wan nazi'ati garqa, Allah ya yi rantsuwa da mala'iku masu fusgar ran kafiri da ƙarfi fusga. Wan nashidati nashda, Allah ya yi rantsuwa da mala'ikun da suke karɓar ran mumini a hankali cikin nishaɗi. Shi kafiri da ƙarfi ake fusgar ransa, shi ko mumini da nishaɗi. Kuna cikin fira da shi sai dai kawai go, sai kawai kaga kana ta magana sai ka ji shiru, kana duba sai kaga ai ya wuce. Malakul mauti, mala'ikan mutuwa Azra'ilu, lahu kala, yana da wakilai ala qabdil arwah, a bisa karɓar rayuka. Yana da wakilai sun kai 5,000 wakilan shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, haƙiƙatan huwal qabidu lil arwah, a haƙiƙa shi kaɗai ne mai karɓar rayuka. Fali haza, saboda haka ƙala yake cewa qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu, ka gaya musu mala'ikan mutuwa shine yake karɓar rai wanda aka wakilta tare da ku. Wa qala huna, a nan kuma sai ya ce tawaffatu rusuluna, tawaffatu rusuluna hatta iza jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarridun. Har idan alama na mutuwa ya zo ɗayanku, to sai mala'iku ma'aikanmu sai su kashe shi. Kaji ba, bayan Allah ne ke kashewa, amma sai ce wai tawaffatu rusuluna, sai ma'aikanmu sai su matar da shi. Wa marratan ukhra, in kana karatun Qur'ani kuma wani lokaci sai ka ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Kaga magana kusan uku kenan. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum Azra'ilu hatta idza jaa ahadakum al mautu tawaffatu rusuluna wa hum la yufarridun. Nan kuma Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shine yake karɓar rayuka lokacin mutuwarsu. Alƙabidu, mai karɓar rai, haƙiƙatan a haƙiƙa, huwa Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wa yuwakkilul malak, amma Allah yana wakilta mala'ika. Al malaku, shi mala'ika, iza umira bi qabdi ruhi abdin yaqbiduha. Shi mala'ika idan Allah ta'ala ya umarce shi da ya tafi ya je ya karɓo ran bawa, ko me bawan yake yi za a karɓo. Idan kana cikin karatu ne, sai a karɓo ranka kana karatu. Idan kana cikin gulma, sai a karɓi ranka kana gulma. In kana cikin ƙarya, sai a karɓa kana ƙarya. In kana batsa, sai a karɓa kana batsa. Idan kana bayan gida, sai a karɓa kana bayan gida. In kana wanka, sai a karɓa kana wanka. Idan kana tsakiyar sata, kana cikin zare kayan mutane, watakila ka sa hannu za ka zare wayan wani, sai a zare ranka kai kuma. Ranar alƙiyama sai a tashe ka da wayan a hannunka. Kaga ba magana kenan. Yanzu idan Ubangiji ce wayan waye a hannunka, sai ka ce me? Sai ka ce na aro ne. Saboda haka yan uwa mai hattara, kullum ka dinga tunanin cewa mutuwa za ta iya zuwa maka a kowane hali. Ko kana aikin tsiya, da ka tuna mutuwa za ka bari, saboda kar ta zo ta same ka a wannan halin, ka je gaban Allah ba kyau. Saboda haka mala'ikan mutuwa, iza umira bi qabdi ruhi abdin yaqbiduha, in aka yi masa umarni da ya karɓi ran bawa, karɓar ta yake ba kakkautawa. Wa abdun lam yi umar bi qabdi ruhihi, amma duk bawan da ba a umarci mala'ikan mutuwa da ya karɓi ransa ba, to ya je ya sake. Huwa ajizun, mala'ikan mutuwa gajiyayye ne an ta'arruji lahu, daga ya bujiro masa. Idan ba a ba mala'ikan mutuwa umarni ya karɓi ranka ba, to da Allah zai yaye maka hijabi, in ka gan shi ka yi dariya kawai ka wuce, ba abin da zai iya ma. Bai da iko a kanka sai an ce karɓo ranka. Amma in ba a yi masa umarni ba, bai da wani iko a kanka. Wal abdu, shi bawa, wakkala Allah tabaraka wa ta'ala alaihi mala'ikatan. Saboda girman dan adam, Allah bai bar dan adam shi kadai ya dinga yawo ba. Duk inda ka ga mutum, to akwai mala'iku kusan guda 24 suna gadin shi. Mala'ikun rama guda bakwai, mala'ikun azaba guda bakwai. Duk inda ka ga mutum, akwai waɗannan mala'iku suna kula da shi, suna gadinsa. Wahidun an yaminihi, za ka samu mala'ika ɗaya a damansa. Wa wahidun an shimalihi, za ka samu mala'ika ɗaya a hagunsa. Wa wahidun bayna yadayhi, za ka samu mala'ika guda ɗaya a gabansa. Wa wahidun khalfahu, za ka samu mala'ika ɗaya a bayansa. Amma kuma fa, wa iza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Wa iza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Idan Allah tabaraka wa ta'ala yana nufin wani bala'i ko masifa ya samu wani daga cikin bayi, yawan mala'ikun nan ba su isa su hana ba. Saboda yanzu idan mutum ya ji an ce ai mala'iku suna kula da shi, zai ce, "A to ya aka yi kuma sai 'yan fashi kuma su fito su yi sata, ya mala'ikun ba sa hana su?" Ko kuma to ya aka yi kuma ga mala'iku guda 24 suna kiwon mutane, amma da mutum ya wuce hanyar Abuja sai kidnappers su kama shi? Wa iza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lahu. In Allah ya riga ya rubuta abu, sai ya faru. Amma abin da zai tabbatar maka cewa akwai mala'iku suna kula da kai, inda zaka kwanta kai bacci shekara ɗaya kana bacci, kiyashi ba zai shiga kunnenka ba, kiyashi ba zai shiga hancinka ba, kuma ba za ka yi wari ba, ba za ka riɓe ba. Amma idan aka zare ranka, sai mala'iku su wuce kawai, za su bi ran, sai a bar gangan jikin mushi. To daga nan sai kaga kiyashi suna shiga kunne. Shi yasa da mutum ya mutu sai ga an nemo auduga ana toshe mai hanci, ana toshe mai kunne, saboda kada kiyashi su zo su shiga, saboda a lokacin ya riga ya zama gawa. Wal hafizani allazani yaktubani kullama qaddama min amalin salihin aw sayyi'in. Wato mala'iku guda biyu da suke kiwo, suke kula da ɗan adam. Ubangiji ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Su waɗannan mala'iku guda biyu waɗanda suke rubuta duk abin da bawa ya gabatar na aiki mai kyau ko kuwa aiki mara kyau. Wa min galabati rahmatihi, yana daga rinjayar rahmar Allah Tabaraka wa ta'ala, raqibun ala yaminil insani wa atidun ala yasarihi. Da Allah yana nufin mu da azaba, da sai ya ba mala'ikun Wato azaba ƙarfi akan mala'ikun rahama. Amma mala'ikan rahama ana kiransa Raqibu, mala'ikan azaba ana kiransa Atidu. Sai Allah ya ce to kai Raqibu, mala'ikan rahama, kai ne babba, sai abin da ka faɗa shi za a yi. Sai Allah ya sa shi a hannun dama, shi ko mala'ikan azaba aka tsaye da shi a hannun hagu. Wa Raqibu, shi Raqibu na hannun dama, huwal amiru, shine sarki, ala Atid, a bisa mala'ikan azaba na hannun hagu. Iza amila hasanatan, idan bawa ya aikata aiki mai kyau, amara bi katbiha ashara marrat. Duk sanda kai aiki mai kyau, to sai mala'ikan hannun dama Raqibu sai ce a rubuta maka lada 10, a rubuta maka lada 10, au aksara, ko kuma fiye da haka, gwargwadon matsayinka kawai. Ka san kowa da irin matsayin shi, kowa da irin matsayin shi. Ko albashi ne da gwamnati take bayarwa, kowa da irin matsayin shi. Wani zaka ga yana aiki na wahala mai wahala sosai, amma albashinsa 20,000 ne. Wani kuma zaka ga ofis ɗinsa ma AC ne, motarsa AC ne, ko ba wani aiki na wahala da yake yi, amma sai ka ji miliyan kaza. To in dai gwamnati tana da ikon wannan, Allah ma yana da ikon yi haka. Wani a cikin addini yana wahala, amma albashinsa ba yawa. Wani kuma baya aikin wahala mai yawa, amma albashinsa ba dama, zai iya ɗaukar nauyin danginsa duka ma. Ƙwarai kuwa. To shine idan mutum ya yi aiki mai kyau, mala'ikan hannun dama sai ya umarni a rubuta maka wato lada 10 ko fiye da haka, ila sab'a mi'a, har zuwa lada 700. Wai za a mila sayyi'atan, amma idan bawa ya aikata mummunan aiki ƙazami, la yaktubu Atidun, mala'ikan hannun hagu bai da ikon da zai rubuta, illa iza amarahu raqibun, sai mala'ikan hannun dama na rahama ya masa umarni to rubuta, sannan sai ya rubuta. Shi yasa idan bawa ya aiki mai kyau, idan mala'ikan azaba zai rubuta, to sai mala'ikan rama sai ya ce da shi amhilhu, ƙyale shi, ƙyale shi, dan dakata kaɗan, dakata. Sai mala'ikan azaba ya ce to har zuwa yaushe zan dakata? Sai ya ce ka dakata na ce zuwa yaushe? Sitta sa'ati, ka bari sai bayan awa 6. Bayan awa 6 in bai tuba ba, sannan sai ka rubuta. In taba, in ya tuba, kar ka rubuta. Aw gabara, ko kuma ya nemi gafaran Allah, kar ka rubuta. Aw amila khairan, ko kuma idan bayan ya yi mummunan aiki daga baya ya zo ya yi mai kyau kamun awa 6, to fala taktub, kar ka rubuta. Fa iza ma ba sittu sa'atin, amma idan kai aikin banza, ka sha giya, Allah ya kiyaye, ko kai zina, Allah ya kiyaye, ko kai caca, Allah ya kiyaye, ko ka aikata wani aikin tsiya, awa 1 baka tuba ba, awa 2 baka tuba ba, awa 3, har awa 6 bawa bai tuba ba, walam yastaghfir al-abdu walam ya'mal khairan, qala lahu uktubha marratan wahida. Bayan awa 6 sai a ce to kai mala'ikan azaba, rubuta mai zunubi ɗaya, kar ka wuce ɗaya. Ka yi aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, an rubuta ma lada 10 zuwa 700. Amma idan kai aiki mummuna, zunubi ɗaya kawai za a rubuta, kuma sai bayan awa 6. Saboda haka yan uwa mu sani, duk sanda kai aiki mummuna, to bayan awa 1, awa 2, ka tuna ka fa saɓawa Allah, kai maza maza ka tuba, kai maza maza kai istighfari, kai maza maza ka biyo bayansa da aiki mai kyau, to sai ka ga Allah tabaraka ta'ala ya yafe maka. Yaqulu rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailul liman galabat ahaduhu asharahu. Tsananin azaba ta tabbata ga wanda ɗaiɗaikun ayyukansa na zunubi suka rinjayi goma goma na ayyukansa na lada. Kaga idan kai aiki ƙwaya ɗaya mai kyau, lada 10 za a rubuta kuma take. Idan kai aiki mummuna mara kyau, zunubi ɗaya tal za a rubuta, kuma sai bayan awa 6. To amma ya aka yi ayyukanka na zunubi suka fi ayyukanka na lada? Wannan fa goma goma ake rubuta, wannan ɗaya ɗaya ɗaya, kuma sai bayan awa 6. Amma a haka kaje ka tara zunubi har ya fi na lada. To shine annabi ya ce duk wanda ya haka, azaba ta tabbata a gare shi. To da shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ji wannan, Sai ya ce fa anta shafi'ul muznibina wa ghairihim fala darrani ma qad yakhuddu raqibu. Fa anta shafi'ul muznibina, ya rasulullahi, ni maganar lada ko maganar zunubi, ni wannan duk ba shi ba ne gabana. Ni dai na san kai ne mai ceton masu zunubi da waɗanda ba su ba. Saboda haka ni ba abin da ya dame ni, raƙibu da atidu su ta rubutu, in dai kana nan ba matsala. Raƙibu da atidu su ta rubutu. Alhasanatu, lada, wato aiki mai kyau ƙwaya ɗaya, bi ashir amsaliha, ana rubuta lada 10 ne irinta. Wasayyatu, mummunan aiki ƙwaya ɗaya, la tuktabu, ba a rubuta zunubi, illa sayyi'atan wahidatan, sai dai zunubi ƙwaya ɗaya. Wa in istaghfara fi muddati 60 sitti sa'atin, amma idan mai zunubin ya tuba wato kafin awa 6, la tuktabu, ba za a rubuta masa ba. Faman gafala, wanda ya rafkana, hatta sarat hazil ahad aksara min hazil ashrat, fa huwa gafilun wallahu almuwaffiq. Duk mutumin da ya rafkana daga barin tuba, baya tuba, baya zama da masu tuba, baya istighfari, baya zama da masu yi, har ta kai ɗaiɗaikun ayyukansa na zunubi sirrin jayi goma goma na ayyukansa na lada, to wannan sunansa gafalalle. Gafalalle, Allah shine mai datarwa. Sun mardu ilallahi maulahumul haq.
ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Sun mardu ilallahi maulahumul haq, ala lahul hukm wa huwa asrarul hasibin. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce sun maruddu ilallahi, sannan sai a dawo da su zuwa ga Allah ubangijinsu, maulahumul haq, ubangijinsu wanda yake na gaskiya, malikihim, mamallakinsu, malikihim alhaqqi sabitul adli li yujazihim, ubangiji mamallakinsu wanda yake na gaskiya. Zaka ga bawa yana da ubangida a duniya, yana da mai gida, yana da shugaba. To waɗannan duka majazi ne. Allah shine ubangidanka, shine ubangijinka, shine shugabanka na gaskiya wanda ke tabbatacce mai yawan adalci. To ranar alkiyama za a mai da kai da shugabanka da mai gidanka da babanka da malaminka da shehinka da muƙaddaminka da duk wani wanda kake ƙarƙashinsa, to da kai da su duka za a mai da ku ila maulakumul haq, ya zuwa ubangijinku na gaskiya wanda shine shugabanka na gaskiya tabbatacce mai adalci, don ya sakanta muku. Ala na'am, haka yake, lahul hukumu, hukunci kowane iri yana wurinsa, alqada'un nafizu, hukunci wanda yake zartacce, fihim, a cikin bayi. Allah shi kadai ne yake da ikon zartar da hukunci a wannan rana. Inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmihi wa huwa al-azizul alim. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah wa huwa asrarul hasibin. Allah shine mafi gaggawan masu hukunci. Yuhasibul khalqa, Allah yana yi wa halitta hisabi ranar alkiyama, kullihim, gabaki ɗayansu, fi qadri nisfu nahari, wato gwargwadon rabin rana, kamar daga ƙarfe 7 na safe zuwa 12 rana, duk duniya baki ɗaya an mana hisabi. Yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ya sa muna ciki, yan wuta sun wuce wuta. Daga ƙarfe 7 zuwa 12 an gama komai, an gama komai. Duk yawan mutanen nan tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, Allah zai wa kowa hisabi. Daga ƙarfe 7 na safe zuwa 12 rana an tashi taro, an gama kawai. Yan aljanna suna can suna jin daɗi, yan wuta suna can suna ihu. Allah ya kiyaye. To gwargwadon rabin yini Allah tabaraka ta'ala zai yi hisabi. Min ayyamid duniya, wato irin kwanakin duniya. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Inda a duniyance za a yi lissafi sai a ce shekara 500 za a yi mana hisabi, tsawon shekara 500, amma a wurin Allah rabin yini ne kawai. Shekara 500 a wurin Allah rabin yini ne. Shi yasa za ga Allah baya gaggawa, saboda shi wanzajje ne. Za ga mutum yana ta kafirci, yana bautawa gunki, wani yana bautawa rana, wani yana bautawa wuta, wani yana bautawa katako, wani yana bautawa ice, wani yana bautawa dutse.
Amma Allah ba zai taɓa yin gaggawa ba. Amma kai da an ɗan cuce ka so ɗaya, sai ga mutum yana ta addu'a, yana tabbata da yana bugawa a ƙasa, ya ƙosa wanda ya mai abin ya mutu. Ka san dalilin da yasa kake haka? Saboda baka daɗewa. Shi Allah saboda daɗewan da yake yi kuma wanzaje ne, baya ƙarewa, sai sa ba ruwansa. Kai ta abin da ka ga dama, ka gama duk kewayenka, kana gama za ka zo gaban shi. Yasa baya sauri. Za ga mutum yana ta laifi, yana ta zunubi, amma Allah ba ruwan shi. Amma kai da an ɗan taɓa ka rana ɗaya, sai ga mutum ya fara alamtar kai mafa ala rabbuka bi ashabil fil, sai ya fara jefa barkono a wuta. So Allah baya gaggawa saboda shi wanzaje ne. An tambayi Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, aka ce da shi: kaifa yuhasibu Allahu al-khalqa fi nisfi nahari? Wai yaya Allah zai yi a ba shi wuri? Wai yaya Allah tabaraka ta'ala zai yi wa halitta hisabi a cikin rabin yini? Yaya Allah tabaraka ta'ala zai yi wa halitta hisabi a cikin rabin rana? Sai ya ce: kaifa yugazzihim fi nisfi nahari? Ya Allah yake ciyar da su a cikin rabin yini? Yugazzihim kullan wala yu'jizuhu zalik. Allah yana ciyar da su gaba ɗayansu a kullum, kawai dan yi musu hisabi a cikin rabin yini sai ya zama ya gagare shi. Ka san sai na Ali ya iya bada amsa. Akwai wanda ya tambaye shi, ya ce masa wai da kayan jin daɗin duniya, wai ɗabi'un manzo Allah, ya ce wai ɗabi'un manzo Allah guda nawa ne? Ɗabi'un manzo Allah guda nawa ne? Sai na Ali ya kalle shi ya ce: zan baka amsa, amma sai na tambaye ka. Ya ce masa: kayayyakin jin daɗin duniya guda nawa ne? Sai ce: kai, amirul mumini, na kayan jin daɗin duniya da yawa, kai, akwai yawa fa. Kaga mu ne yanzu a za mu ci, kaga ga waya, ga kwamfuta, ga TV, ga fanka, ga jirgin sama, ga mota, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga su chocolate, ga su biskit, ga su makaroni, ga su kuskus. Ka ji ko? To sai na Ali ya ce: to albishirinka. Ya ce: goro. Ya ce: Allah ya ce mata'ud duniya qalil, kayayyakin jin daɗin duniya kaɗan ne. Ya ce amma ɗabi'un annabi, sai ce: wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya ce: to kai na tambaye ka ƙalilu ka kasa faɗa, amma ni kana tambaya ta azimu. Ka ce ga maka ɗabi'un manzo Allah, ɗabi'un manzo Allah azimu, kai kuma na tambaye ka ƙalilu ka ce da yawa. Kaga ba amsa kenan, je ka abun. Sayyidina Ali kenan karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala. Ka san ilimin da Allah ya bashi, wato hankali bai iya kama. Yana cewa wallahi ko allura ta ɓace a gidana, a Qur'ani nake duba in ga inda take. Allura in ta ɓace a gidana, Qur'ani zan ɗauka kawai in buɗa, zan gano, in ce kai ku duba, tana nan ƙarƙashin gado. A Qur'ani zan gani. Yana cewa wai law shi'tu la auqartu 70 ba'iran min tafsir fatihatul kitab, law shi'tu wa law shi'tu la auqartu 80 ba'iran min tafsiri an-nuqdati allati tahta al-ba. Da na ga dama zan yi wa raƙumi 70 laftun kayan littafin fassarar Fatiha. Raƙumi 70 zan ɗora mai tafsirin Fatiha. Da na ga dama kuma zan yi wa raƙumi 80 laftun kayan tafsirin ɗigon da ke ƙarƙashin ba. Karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu. Kaji ko? To shine sai ya bada amsa, ya ce masa kaifa yugazzihim. Aka ce masa kaifa, Sayyidina Ali ya ce a kaifa yugazzihim fi nisfu naharin, yugazzihim kullan wala yujizu zalik. Allah yana iya ciyar da halitta a cikin rabin yini bai gajiya ba, sai hisabi ne zai gajiyar da shi. Qul man yunajjikum min zulmatil barri.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
Qul man yunajjikum fi zulmatil barri wal bahr tad'unahu tadarruan wa khufiya la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Wato wannan ayar tana Allah tabaraka ta'ala na umurtan mu da cewa duk sanda muka ga talauci yayi ƙarfi A tare da mu, to ana so ne mu koma wurin Allah. Duk sanda muka ga rashin lafiya ko makiya ko mahassada, to ma'ana in kaga talauci ya ma yawa, ko Allah ne ya aiko talaucin ya kira ka. Eh, ka ki zuwa ne, shine ya ki tafiya. Wallahi malam, da ka tafi shi ba zai wuce. Kawai magana kenan. Duk sanda kaga talauci da kunci, to Allah ne ya aiko shi ya kira ka. Da ka ki zuwa sai shi kuma ya tsaya, saboda ba zai taho ba sai kun taho tare. Saboda haka in kana so talauci ya bakka, ku tafi wurin Allah kawai. To da an je shi kenan. To haka nan kowane irin kunci na rayuwa, idan kaga kunci ya zo, ba ka yin sallah, ba ka yin ayyuka masu kyau, to sai ka fara. Idan kuma kana yi, sai ka daɗa da yawan zikiri da yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kana yin sallah, kana yin ayyuka masu kyau, sai kaga wani abu yana faruwa, to akwai waɗanda kake cuta, ko matarka ko 'ya'yanka ko makwabta ko wani, sai ka daina. Shine ma'ana. Shi yasa zaka ji Allah tabaraka ta'ala yana faɗa a cikin suratul Rum: wa iza massan nasa durrun da'aw rabbahum munibina ilayhi summa iza azaqahum minhu rahmatan iza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Dan adam in ya shiga kunci sai ya ta roƙon Allah, Allah a yaye mun, Allah talauci yayi yawa, Allah kaza, Allah kaza. Amma da zaran talaucin ya tafi, sai ma sha'a, sai kuma ya shagala. To shine Allah tabaraka ta'ala yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce qul lahum, ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man yunajjikum min zulumatil barri, wai wane ne wanda zai kuɓutar da ku daga dubban nan na cikin cikin ƙasa, wal bahari, da kuma dubban nan na cikin cikin ruwa, a hawaliha, firgice firgicen tafi, asfarikum, a cikin tafiye tafiyenku, hina tad'unahu, a lokacin da kuke ambatansa, kuke roƙonsa, tadarru'an, a cikin ƙanƙan da kai, alaniyatan, a bayyane, wa khufiyatan, da kuma a ɓoye, sirran, a asirce, taquluna, kuke cewa, la in anjaytana, ya Ubangiji, lallai idan ka kuɓutar da mu, la in anjana Allah, wallahi idan Allah ya tseratar da mu, min hazihi zulumati, daga wannan duhu na talauci da kunci, washada'id, da wannan tsanance tsanance na rashin lafiya. In Allah ya raba mu da talauci, ya raba mu da kunci, ya raba mu da mahassada, ya raba mu da rashin lafiya, lanakunanna minash shakirin, wallahi za mu kasance daga cikin masu yawan godiya ga Allah, almuminina, wato masu imani. A nan godiya fa ba masu cewa alhamdulillah ba. A ma'ana lanakunanna minash shakirina ay nuqabilu ni'matika bil da'a, za mu fuskanci ni'imar da kai mana da da'a. Shine ma'ana duk abin da Allah ya maka na baiwa, to ka gode masa da wannan baiwa. Qulillahu yunjikum minha.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون.
Qulillahu yunjikum minha wa min kulli karbin summa antum tushrikun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a qul lahum, ya Rasulullahi, ka ce da su, Allahu yunjikum minha, Allah shi kaɗai ne wanda yake iya tsamar da ku, ya kuɓutar da ku daga wato tsoron duhun talauci, ko kuma duhun da ke cikin ƙasa, ko kuma duhun da ke cikin ruwa, ko kuma tsanance-tsanance na rashin lafiya da ƙiyayyen maƙiya da hasadan mahasada. Allah shi kaɗai ne wanda zai iya kuɓutar da ku daga waɗannan dufai. Wa min kulli karbin, sannan kuma Allah tabaraka ta'ala shi kadai ne wanda zai iya kuɓutar da ku daga dukkan bakan ciki, wato a karbu bakin ciki na rana, gammu bakin ciki na dare mai hana bacci, bakin cikin da zaka ji miyo bai iya wucewa a makogoranka, shi ake kira gammu. Shi ma manta Allah ke kawo shi. Duk bala'in da ya hana miyau ya wuce, da katina Allah zai wuce kawai. Ha haba malam, zai wuce. To saboda haka Ubangiji tabaraka ta'ala shi kadai ne zai iya kuɓutar da ku daga waɗannan dubbai da waɗannan tsanance tsanance, wa min kulli karbin, daga dukkan bakin ciki irin na rana, au gammin, ko kuma bakin ciki irin na dare, siwaha, wato banda Duhun talauci da kuma tsananin rashin lafiya, hatta bakan ciki ma Allah zai yaye muku. Summa antum tushrikuna. Abun mamaki, idan Allah ya yaye muku, sannan haka ne sai ka ganku kuma kuna haɗa shi da wani. Allah tabaraka ta'ala ya yaye muku bakin ciki kowane iri, ya ɗauke damuwarku, amma kuna haɗa shi da wani, kuna masa kishiya. Qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qul huwal qadiru, qul ya Rasulullahi, ka gaya waɗannan kafirai, ka ce da su Ubangijin da nake bautawa, wanda nake kiran ku ku bauta masa, shine mai ƙarfin iko ala an yab'asa alaikum azaban, a bisa ya aiko muku da azaba min fawqikum, daga saman kawunanku. Allahu, shi Allah, qadirun, mai iko ne ala an yumtira alal ummati bi hijaratin minas sama'i. Allah mai iko ne a bisa ya zubo da ruwan saman duwatsu daga saman al'umma. Aw sayhatin, ko kuma ya sa wani mala'ika ya tsawa kowa ya mutu. Aw min tati arjulikum, ko kuma ya turo muku da azaba daga ƙarƙashin ƙafafuwanku, kalkasfi, kamar kisfewa, wato girgizan ƙasa. Aw yalbisakum shi'an, ko kuma Allah tabaraka ta'ala ya tufatar da ku rigunan saɓani, ya khalidakum, ya rikitar da ku, ya sa rikici tsakaninku, shi'an, ku zama jama'u, firakan, ƙungiya ƙungiya, muktalifatan ahwa, masu mabambantan ra'ayoyi, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, kuma ya ɗanɗana waɗansu daga cikinku tsananin azabar waɗansu, bilƙitali, ta hanyar yaƙi. Lamma nazalat hazil aya, lokacin da wannan aya ta sauka, azaban min fawqikum, cewa qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum, ka gaya musu Allah shine mai iko. Ka san suna ta neman wai in annabi gaskiya ne ya turo da azaba mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la wannan indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amru bayni wa bainakum. To shine a nan Allah ke gaya masa, ka gaya musu Allah shine yake da ikon da zai aiko da azaba daga saman kawunanku, ko ya sa wani mala'ika ya muku tsawa kowa ya mutu. To da aka faɗi wannan ƙalar rasulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni a'udhu bi wajhika, Allah ina roƙonka dan girman zatinka kakka turo da azaba. Allah ina roƙonka dan girman zatinka kar ka turo da azaba daga saman kawunansu, saboda annabi ainur rahmatu ne. Sai Allah ya ce to masoyina naji ba zan musu azaba ta sama ba, naji ba zan yi musu azaba ta sama ba, aw min tati arjulikum, ko kuma in turo muku azabar ta ƙasan ƙafafuwanku, wato girgizan ƙasa. Sai manzo Allah ce Allahumma inni a'udhu bi wajhika, ya Allah ina roƙonka dan girman zatinka kar ka turo musu azaba ta ƙasa. Sai Allah ya ce to naji masoyina na bari ba zan yi ba. Sai Allah ya ce aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, ko kuma in tufatar da ku rigunan saɓani, in kawo rikici tsakaninku, ku zama jama'u daban-daban, ƙungiya-ƙungiya, waɗansu ku su dinga ɗanɗana wa waɗansu tsananin azaba na yaƙi ko na yunwa ko na cuta. Za ga kafirai suna yaƙan musulmai, musulmai suna yaƙan musulmai, ka ji ko? Sai ka ga ɗan izala yana zagin ɗan ɗariƙa, ɗan izala yana yaƙar ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa yana yaƙar ɗan izala, ɗan izala yana yaƙar ɗan shi'a, ɗan shi'a na yaƙar ɗan izala. Wannan shine wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd.
Ko kuma in turo muku rigunan saɓani, gashi addinin ku ɗaya, amma sai wannan ya ce ɗan izala ne shi, wannan ya ce ɗan shi'a ne, wannan ya ce shi ɗan ɗariƙa ne, wannan ya ce shi ɗan tatsina ne, wannan shi ɗan boko haram ne, wannan shi ɗan ba ruwanmu. To kowa dai sai ya ce shi gana shi. Shine auyal bisa kuma shi'an, ko in tufatar da ku wato rigunan saɓani, ku zama ƙungiyoyi daban-daban, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, waɗansu su dinga ɗanɗana waɗansu tsananin azaba. To da aka faɗi wannan sai manzo Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bi wajhika, ya Allah ina roƙonka dan girman zatinka kar kai wannan. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jaffal qalam, a wannan kam na riga na gama wannan, har bakin alƙalami ya bushe, wannan ba zan canza ba sai an yi azaba dai saboda kai ba za a yi ta sama ko ta ƙasa ba, amma maganan saɓani da rikici a cikin al'ummanka an dinga kenan ila mil kiyama. Ka ji dalilin wannan saɓani. Shi yasa in kana da hankali kar ka zagi kowa, ka kula da abin da yake gabanka kawai, ka yi aiki mai kyau ka mutu, in Allah ya so ka shiga aljanna shikenan. Amma kar ka zauna kana ta rikice rikicen da mutane, watakila kana daga cikin waɗanda Allah ya kaddara su dinga ɗanɗana musulmi azaba. Gara kai a ɗanɗana maka azaba da a ce kai kake ɗanɗana ma wani, gara a ce kai ake zagi da a ce kai kake zagin wani, gara a ce kai ake wa sharri da a ce kai kake wa wani sharri, gara a ce kai ake wa ƙazafi da a ce kai kake wa wani ƙazafi, gara a ce kai ake mushirkantarwa da a ce kai kake mushirkantar da wani, gara a ce kai ake kafirtawa da a ce kai kake kafirta wani. Wa yuzika ba'dakum ba'sa ba. To sai manzo Allah ya ce Allahumma inni a'udhu bi wajhika, sai Allah ya ce masa jaffal qalam, bakin alƙalami ya riga ya bushe, madal qadaru ala zalika, wato kaddara ta riga ta gudanar da wannan ba fashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haza ahwan wa aisar, to ba laifi Allah na gode, wannan ya fi dama dama kuma ya fi sauƙi. Fali haza, saboda haka la tazalu, ba za ka gushe ba, la tazalu ummatu muktalifatan, wannan shi yasa al'ummar annabi ba za ta taɓa gushewa ba, saɓani yana shigowa cikinta. Yuziqa ba'dahum ba'sa ba'd, waɗansu cikin musulmi suna ɗanɗana wasu azaba, ga kafirai can suna ɗanɗana mana azaba, ga kuma ƴan uwanmu musulmi suna ɗanɗana mana azaba. Ka duba Amerika da Faransa da ƴan uwanta, irin makircin da suke shirya wa musulunci, sai kuma ka ga musulmi a masallaci ya busa lasbika yana zagin musulmi, kuma can ana turo da bala'i, nan kuma ana ƙara sa mutane damuwa. Saboda haka idan kai malami ne musulmi to kai wa'azi kawai, mutane su ga, ka nuna musu abu kaza yana da kyau, abu kaza ba kyau, ga shi ga abin da Allah ya ce akan kaza, ga abin da ya hana, wanda ya ga dama yi, wanda bai ga dama, amma ba maganan zagi a ciki. Lokaci ya fara hararan mu, za mu dakata sai Allah ya kai mu gobe, za mu tashi daga inda muka tsaya. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun muqisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, ajis ubayda na farij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya barru, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, akwai babban bako da muke tare da shi, sharifi ne, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma jikan Maulana Sheikh Ahmad Tijani, sahibul qurbi wat tadani, sakana Allah min faidi madadi bi azmil awani. Gashi nan yana zaune da mu a wannan mazauni, shi za mu ba yi mana addu'a.